Assalamu alaikum malama, tana jin mu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To malama, a wannan maudu'i mai matuƙar mahimmanci, wato ad-durusu tarbawiyya min ba'd al-ayat al-qur'aniyya wa turuq tasribiha wa gharsiha fil atfal. Maudu'i ne wanda za mu iya cewa ake buƙatar shi a wannan lokacin. To malama, kafin mu je gadan-gadan ga shi wannan maudu'i, za mu so ki mana gabatarwa mai kunshe da muhimmancin kula da yara, ba wai a haife su a ƙyale su sakaka ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Idan ana magana akan tarbiyya, tarbiyya abu ne mai faɗi, mai dogon zango, kuma hanyarta tana da tsaho, wacce take buƙatar kowace uwa ko kowace mahaifiya sai ta yi mata kyakkyawan shiri, ta sake damtse.
Na'am.
Ba kamar yadda wasu iyayen suke ganin abu ne mai sauƙi in haifa in ajiye ba.
Na'am.
In ba shi abinci, a'a, tarbiyya ba wai tarbiyyar jasadiyya ba ce ba da yaro ya girma ya tashi. Shi yasa malaman tarbiyya suke cewa amaliya ce mutakamila wa mustamirra. Aiki ne da ake yin sa wanda ya ƙunshi dukkan ɓangarorin rayuwa, gina kowane ɓangare na rayuwa, kuma ana ci gaba da shi ne har ƙarshen rayuwa, ba a tsayawa a kansa.
Na'am.
Amma mu muna magana akan tarbiyyar yaro ne, gina yaro da dasa masa tarbiyya ta musulunci, wanda in mun ce tarbiyyar musulunci ta ƙunshi me? A gina yaro ya samu sa'ada ta duniya da ta ranar lahira, ya kasance salih li zamanihi wa makanihi. A dunkule za mu iya cewa ya zamo mutumin kirki na ƙwarai, ɗan ƙasa na gari a duk inda ya kasance, ya taimaki kansa, ya taimaki addininsa. Wannan shine a dunkule game da abin da ya shafi tarbiyya.
Na masha Allah. A wannan takaitattun kalmomi malama ta yi bayanin mecece tarbiyya, inda ta taɓa wani ɓangare mai matuƙar muhimmanci wanda iyaye da dukkan wani mai tarbiyya ya lura da shi, inda ta nuna cewa ita tarbiyya aba ce mutakamila kuma mustamirra, saboda ita kanta kalmar tarbiyyar idan an faɗe ta ana nufin annumu, ma'ana haɓaka, ma'ana haɓakar da wani abu yana tafiya ƙarƙashin kulawa. To kenan in aka ce rabba yurabbi tarbiyatan, ana nufin ya haɓakar, yana haɓakarwa, haɓakarwa, ma'ana ya gina, yana ginawa, ginawa. To kenan in har haka ma'anar tarbiyya take, to bata shafi wani ɓangare ba tare da wani ɓangare ba. Malama ta ce aba ce mutakamila, ma'ana cikakkiya ce, wata kalma ce wacce take bayani akan system na rayuwar ɗan adam, cikakkiyar kula ta yadda ba za a bar wani ɓangare ba. Sannan kuma ta ce mustamirra, aba ce wacce take gudana, ba a tunanin yanke wata a wani zango na rayuwa. To don haka in har haka ne, to sai malama ta ce tarbiyya ba ta shafi iya tarbiyya jasadiyya ba, ma'ana gina jiki ta hanyar cimaka da sauransu. Wannan kowa ma na yi, dabbobi ma suna ci domin jikunansu su samu ƙarfi, su girma da sauransu. To amma ana batun tarbiyya wacce za ta amfani ƙashin kai, ta kawo ci gaba wa al'umma da addini, sannan kuma ranar gobe kiyama ya amfani a yi alfahari da wannan tarbiyya, to ana magana ne akan tarbiyya ruhiyya, tarbiyya diniya. To wannan gabatarwa kenan da malama ta mana, Allah ya saka da alheri. To malama, gaba ta gaba, tunda mun fahimci amfani da kuma yadda tarbiyya ta zama mana larura a rayuwa, to mecece ma tarbiyyar da ake magana a kanta?
Yanzu muna magana ne akan abin da ya shafi a tarbiyya ta ɓangaren yara.
Na'am.
Ma'ana kamar yadda za mu gina yara, mu haɓaka rayuwarsu ta kowane ɓangare, su zamo babu wani naƙasu a tare da su, kuma sun rabauta duniya da lahira. In mun duba a mahanga ta tarbiyyar musulunci kenan. Shi yasa kamar a wannan yanayin da muke ciki, kowace uwa da buƙatar ta canja tunaninta game da tarbiyyar 'ya'yanta.
Saboda muna buƙatar mu tarbiyyanci yara wanda za mu gina su, su rayu domin kansu, su rayu domin wasunsu, kuma al'umma ta ci gajiyarsu. Kamar ya kasance akwai wani gadin mushrik a tare da su. Kuma kamar yadda muka sani, yadda kai ma kai magana a tarbiyya ta ni annama haɓakawa, nau'in abin da muka shuka irin yabanyar da zai bamu kenan. So kenan da buƙatar iyaye mu yi tarkizi akan menene ita kanta tarbiyyar, menene kuma asas da za mu ɗora rayuwar 'ya'yanmu a kai, domin ya kasance ɗan itaciyar da za mu dasa ya ba mu irin yabanyar da muke so, yabanya kuma mai albarka da yaɗo. Wannan shine a dunkule, insha Allah.
To masha Allah, wannan ma'anar tarbiyya kenan yadda malama ta faɗa, kuma ta kamanta tarbiyya, ta alakanta ainihin ma'anar tarbiyya a yaren Larabci da kuma zahiri, inda ta buga misali da cewa shuka, duk wanda ya shuka ba abin da yake buƙata irin samara, ma'ana 'ya'yan itatuwa, kayan marmari. To hakanan shi wanda yake tarbiyyantar da 'ya'yansa, babban manufarsa shine a samu samara, ma'ana 'ya'yan itatuwa da kayan marmari na wannan tarbiyya da za ka dasa kuma ka haɓaka. To yayin wannan dashe da za ka yi, ba za ka dasa shi kuma ka kau da kai ka tafi harkokinka, ka bar shi washe gari ko kuma bayan wani dogon lokaci ka ce za ka dawo ka girbi abin da ka shuka ba. A'a, ba abin da za ka samu. Ta yiwu abin da ka shukan nan shi za ka zo ka same shi, ka samu saiwar shi. Ta yiwu kuma ya halaka ka neme shi ka rasa. To haka nan tarbiyyar ɗan adam take, ba a farawa yau, aiki ne wanda ba a farawa ba a gamawa. Duk yadda ka kai da iya tarbiyyar ka, wataran in yaron ka yi wata kwaɓar sai ka ga kamar ya warware wannan tarbiyyar. A'a, bai warware ba. So ake ka sake zage damtse ka ƙara gini akan wannan tarbiyyar, ka duba ina ne ya warware ka ɗaure shi. To haka nan ita ma shuka take, yau ka ba ta ruwa, gobe ka cire ciyayin da ke kewaye da ita, jibi ka zo ka sa taki, gata ka je ka siyo allura amma wannan shukar, haka dai har ta tashi, a nan ne za ka sami 'ya'yan itace. To haka shi kan shi ɗan adam tarbiyyar shi take, akwai matakai da ake bi domin yin tarbiyyar shi domin a sami 'ya'yan marmari, wanda malama ta ce domin ya zama ya amfani karan kansa, ya amfani iyayensa, ya amfani al'ummarsa, sannan kuma duniya ta yi alfahari da shi. To malama, wannan ma'anar tarbiyya kenan. To haƙƙin tarbiyyar nan akan wa yake ne? Domin so da dama kaga an bar tarbiyya a gefe ɗaya, kaga uwa ce kawai take lura da shi ko uba da sauransu. To wai haƙƙin waye ne ma tukunna?
To, a tarbiyya da an ce tarbiyya, indai ana magana tarbiyyan yara, farkon abin da yake kawowa ƙwaƙwalwa, masu haƙƙi na farko akan tarbiyyar yara su ne iyaye. Wannan shine abin da ƙwaƙwalwa take kawowa. Na'am, haka ne. Mun san cewa shi yaro abubuwa da dama ne yake haɗuwa ya bada tarbiyyarsa kafin mu zo kan iyaye ɗin. Akwai abin da ake kira al-makhzun al-ma'rifi, wanda kowa yana tare da shi, knowledge base, wanda shi yake da alhakin haɗa wasu ilimin muka da wata ƙwarewa da wasu abubuwa da mutum ya sani ko ya wuce da su, ya kiyaye su a kwakwalwarsa. Idan abu ya faru, da wannan makhzunul ma'arifi din yake dawo da su ƙwaƙwalwa, sannan ya aiwatar da su a irin mawaƙif ɗin da suka bujiro masa. Kuma ta wannan makhzunul ma'arifi din ne yake iya ɗaukan matakin da ya dace ya warware matsalarsa da makamantan wa'annan. To idan mun duba wannan makhzunul ma'arifi ɗin, kenan kowane ɗan adam yana da inda yake sakaya wa'annan bayanai, yake sakaya abubuwan da ya koya ko ya san su a cikin kwakwalwarsa. Idan kuma abu ya bujiro da su zai bayar. To wa suke da alhakin a ina yaro, ma'ana wasa'il ɗin da yaro yake iban wa'annan abubuwan da yake kimsawa a kwakwalwarsa, wanda su ne a yau da gobe zai mu'amalance su, zai bayar da su a matsayin a ga irin tarbiyyarsa. Na farko su ne iyayen da kai magana, da muka yi magana. Iyaye su ne masu haƙƙin farko na tarbiyyar yara. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tseratar da kanku da 'ya'yanku da ga wuta.
Daga wuta.
Allah yana kira ga masu imani.
Na'am.
In kuma Allah ya ce ku anfusakum, kamar yadda malamai suke faɗa, ya shimilu ta'alim wa ta'adib. Ya game, ya ƙunshi dukkan koyarwa, ladabtarwa, dasa kyawa, dasa imani, hana yaro daga dukkan wata hanya da za ta kai shi sa shi ya zame daga gwadabe na daidai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Mas'ul an maza? Kowa abin tambaya ne, abin tambaya akan abin da ɗansa ya koya. Misali in mun ɗauki iyaye kenan.
Na'am.
Kenan masu alhakin farko na tarbiyya iyaye ne guda biyu. Sannan sai al'usra da yake tare da ita, sa na a'ila, 'yan uwa, kakanni da makamancin haka. Wannan zai nuna mana cewa tun da aka haifi yaro ya taso a gidansu.
Na'am.
Dama manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mai kullu mauludin yulad alal fitra. To wannan fitrar tasa kenan iyayensa suke da alhakin fara zana masa abin da zai taso a kai na alkhairi ko na sharri.
Na'am.
Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa nawa ne iyayen da ‘ya'yansu suka rasa alkhairin duniya da na lahira, hasali ma iyayen nasu sun sanya sun zamanto dalilin tozarta ba tare da sun sani ba, ma'ana iyayen ne suka yi sababi. Me ya jawo haka?
Na'am.
Sun yi ƙyale su, ba su kula da iliminsu ba, sun sanya musu son duniya daga fala, sannan sun bar hanyar salon da za ta ladabtar da su. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa wannan shine mai makurar zalunci ga yaro. Ya taso baka tarbiyance shi ba a matsayinka na uba ko na uwa, ka bagarar da shi, ka yi wa sarere da shi, ka saki tarbiyyarsa.
Na'am. Na'am.
To wannan yaron kenan da ya taso wanda muke magana akan tarbiyyarsa. Iyayensa su ne masu haƙƙi na farko.
Na'am.
Tunda ana haifansa mai safaha baiza, dukkan wani yaro ana kowane yaro ana haifansa kwakwalwarsa fara ce ta, ma'ana babu wani sofa ne na baki a ciki. Iyayensa mai kamar tantazirin nukush, iyayensa su ne za su yi zane akan wannan kwakwalwar tasa. Ya rage na iyaye su yi amfani da koren biro wajen dasa masa alkhairai, ko su yi amfani da bakin biro ko ja wajen dasa masa akasin alkhairi.
Masha Allah. Masha Allah.
Shi yasa Ibn Khaldun rahimahullah a cikin muqaddimar sai yake cewa ita rai na ɗan adam tana kan fitrarta ta farko ne.
Na'am.
Matukar za ta abuna inda za ta karɓi alkhairi da akasin alkhairi, tana kan fitrarta na farko ne. Kenan wannan yaron a shirye yake da karɓi alkhairin da aka sanya masa ko akasin alkhairi, saboda akan wannan fitra din yake.
Na'am, na'am.
A taƙaice dai iyaye su ne da ni
Masha Allah. Da haƙƙi da alhaki.
ragamar farko. Amma akwai wasu abubuwan da yake zama a wannan makzunin ma'arifi din na yaro, kamar abinan wasa'il, abubuwa na zamani ɗin nan, midiya, kissoshi, tatsuniyoyi, makaranta, masu tarbiyya, zamantakewa al'umma, abokai, wajen wasanni, dukkan waɗannan suna tasiri, amma iyaye su ne masu tasirin farko.
Masha Allah, masha Allah. Nan malama ta mana yaren educationist, ma'ana masu malaman tarbiyya, inda suke kasa domain ko kuma majalat na karantarwa zuwa uku. Akwai annafsa haraki, akwai alwijdani, sannan kuma akwai alma'arifi, wa ma'ana cognitive domain, wanda shine ta tattauna a kai, wanda shine almakhzun alma'arifi, ma'ana wata taska ko wata jaka wacce take tattara bayanai, sannan take reflecting abubuwa a cikinta yayin da yaro yake tasowa. To a wannan lokacin idan har ba a yi ƙoƙari an yi amfani da hanyoyi wasa'il wanda suka dace ba, to wannan yaron sai ya karkace ya bauɗe zuwa inda ba a zato. Shi yasa a farko-farkon haihuwar yaro yana tashi kwakwalwarsa fayau, kamar yadda malama take faɗa, a lokacin infancy daga Watannin farko na haihuwa har zuwa shekara 2, duk wannan lokacin zaka samu kwakwalwarsa akwai tana da ƙabiliyya, ma'ana tana da koyaushe tana da shirin karɓar duk wani sabon abu, wanda a wannan lokacin aka ce yaro yana iya kiyaye har kalmomi guda 200 a wannan lokacin. To matuƙar a wannan lokacin yaro zai iya kiyaye kalmomi guda 200, to me kake tsammani in ka karantar da shi Fatiha, Suratul Falaki, Qul mu'awwidhatain da Suratul Ikhlas da sauransu, da azkar da sauransu? To kenan lokaci ne da za a yi amfani da shi domin gina wa yaro almajalul ma'arifi, sannan almakhzunul ma'arifi nashi shi ma a cika shi da abubuwan da suka dace. Malama ta bubbuga misalai da maganganun su Ibnu Khaldun da Ibnul Qayyim al-Jawziyya, wanda an san malamai ne wanda sun karanci ɗabi'a ta ɗan adam, kuma sun ba da hanyoyi masu yawa wanda za a kai ga gaci wajen ganin an isa ga tarbiyyar yara. To lallai masu alhaki na farko su ne iyaye. Iyaye su ne masu alhaki na farko wajen ganin sun gina yaro, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci kowane yaro yana kan fiɗira, ma'ana yana kan tafarki wanda yake miƙaƙƙe, babu abin da ya lalata shi. Kamar yanzu a ce an tatsi nono daga hantsar dabba, to a wannan lokacin yana nan garai-garai, ba abin da ya taɓa shi. Saɓanin in ya shiga cikin gari an sa masa kaza, an masa kaza, to sai ya canza. To haka shi ma yaro yake a wannan lokaci. Iyaye su ne na farko, shi yasa ma ake cewa al'ummu madarasa, saboda farkon mu'amalar yaro da wani a duniya shine da mahaifiyarsa. Zai ji ɗumin jikinta tun yana ciki, yana cin abincin da take ci, dukkan wasu tsirrai da kuma ƙwayoyin halitta nata sun riga sun yi gudana a cikin jikinsa. Idan ta haife shi, daga jikinta zai fara samun abinci da sauransu. To da haka al'ummu madarasatun, ita kanta uwa ma a makaranta ce mai zaman kanta. To da haka a wannan lokacin ba wai wasarere za a yi ba kamar yadda malama ta faɗa, a banzatar da yaro a yi ta abubuwan da ba su dace ba, domin a wannan lokacin dukkan wani abu zai iya tasirantuwa ga yaro. To sai dai kuma a mujtama su ma suna da nasu alhakin, ma'ana al'umma da yake rayuwa da ita, al'usara da sauransu, makaranta da sauransu. To duka wannan suna da alhaki, amma alhaki na farko yana hannun iyaye ne. To malama, mun ji wannan duk za mu iya ɗaukan shi a matsayin muƙaddima ko kuma sharar fage. To wasu hanyoyi ne musamman a cikin Alƙur'ani za su taimaka mana wajen yin tarbiyya wa yaranmu?
Alhamdulillah, bayan wannan muƙaddima ɗin, na alaƙanta muƙaddimar da makhzunul ma'arifi ɗin nan, taskar da take taskace bayanan abin da yaro yake kwasa a gidansu da dangi da wane ne da ire-iren wa'annan abubuwa, saboda in danganta shi da abin da zai sama na Alkur'ani mai girma. Misali, yau idan yaro ya haddace waƙoƙi, ya haddace fina-finai, abu ya faru gare shi, ina zai je ya ɗauko abin da zai yi ta'ammuli da wannan abin da ya faru gare shi? A makazunul ma'arifi. Shi yasa kwanaki ina ganin wani fim na wai yara aka yi wa shi duniyar yara. ‘Yar ƙaramar yarinya suna rigima, ta cewa wanda take tare da shi ka sake ni. Sai na ce to wannan ta kalli fim ɗin ne. A makazunul ma'arifi ɗinta ta ajiye a kwalwatan aka yi rigima tsakanin ma'aurata sai a ce a sake ni, tunda shi ta gani a fim.
Gaskiya.
To abin da muke nufi shine iyaye su cire wa 'ya'yansu wata tarbiyya in ba wacce take ta kan duro ta Alkur'ani da hadisi ba. Yau idan muka cika makazunul ma'arifi ɗin yaranmu, taskar da take ajiye bayanai da tarbiyya ta musulunci, ta Alkur'ani mai girma. To duk sanda abu ya bujiro musu a rayuwa da ita za su yi aiki. Shi yasa a cikin Alkur'ani mai girma abu na farko da ya kamata iyaye su tsora 'ya'yansu a kai, aya ce mai girma wacce Za mu ibi darussukan darsa na tarbiyya daga cikinta.
Na'am.
Shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki. Zan faɗi ƙarshen ayar daga bisani sai in yi bayani, wanda shine shi'ar da nake so mu cusa wa 'ya'yanmu a kai. Shine fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Mahallin shahid din shine wa nahnu lahu muslimun.
Na'am.
A can kuma Allah ya ce wa waffa biha Ibrahima banihi wa Yaquba ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mahallin shahid din shine fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Na'am.
A matsayinki na uwa mai tarbiyyar yara wanda kike so ki ga yaranki sun hau kan saiti, sun hau kan gwadabi na daidai, suna rayuwa ƙarƙashin koyarwar addini, shine ki fara dasa yaranki a cikin musulunci, su san me musulunci. Yanzu in mun ɗauki ayan nan, Annabi Yaƙub ‘ya'yansa ne da yake jin sami a ransu. Mun san alaƙar da take tsakanin iyaye. Gashi a shimfiɗan mutuwa, me ya fara tunani? Ba irin abin da muke tunani ba.
Na'am.
Tsakanina da ‘ya'yana a wasiya ce ta ku haɗa kanku ku zauna lafiya. Kaɗan daga cikin iyaye za su yi wa ‘ya'ya wasiya da ni cewa ku ba Allah, ku kiyaye musulunci.
Na'am.
Kaga kenan muna sakaci kenan.
Gaskiya.
Amma ya san dukkan wa'annan abubuwan da Annabi Yaqub ya riski cewa babu gatan da za ka yi wa ɗanka sama da ka cusa masa tarbiyyar musulunci. Ya ji cewa shi musulmi ne, ya mutu akan musulunci, ya yi alfahari da musulunci. Shi yasa da ya tara su sai ya ce me za ku bauta wa bayana? Shi ne kawai abin da ya dame shi. Yayin da a yanzu na ji alamun mutuwa, mai wadata zai ce ku kula da ƙaramin ku, gidana na kaza ku ba wa ne, makamancin wannan. Shi ba shi ya zo kwakwalwarsa ba. Sai suka ce na abudu ilahak, tambaya ɗaya ya yi musu, me za ku bauta a bayana? Amma a ayar kusan amsa biyar ya ba su, kowace tana karfafan ko ɗaya. Suka ce na abudu ilahaka, amsa ta fita. Suka ce ilaha aba'ika, baba. Baba, muna nufin fa ubangijin iyayenka.
Na'am.
Ta fita amsa, amma sun fahimci mahaifinsu yana kan shimfiɗan mutuwa, yana buƙatar nutsuwa, abin da zai bar duniya zuciyarsa ta nutsu da shi game da 'ya'yansa.
Na'am.
Bayan sun ce iba baba muna nufin fa Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Amsa uku a tambaya ɗaya.
Na'am.
Sai kuma suka ce ilahan wahidun, kaman baba kwantar da hankalinka, za fa mu bauta wa Ubangiji ɗaya tilo ne. Sannan sai suka rufe wa nahnu lahu muslimun. To wanda yake nuna su kansu yaran sun samu tarbiyya, sun fahimci me babansu yake so.
Na'am.
Shine mai ku mutu akan musulunci. Yasa shi'ar na farko da kowace uwa da take son ta ga yaranta ta yi alfahari da su, al'umma ta yi alfahari da su, musulunci ya yi alfahari da su, sun rayu salin alin, sun mutu salin alin, sun haɗu da Allah salin alin, to lalle ta ɗora 'ya'yanta akan musulunci. Na farko kenan.
Na'am.
Sannan abu na biyu game da wannan aya shine mu gina wa yaranmu. Kamar mu iyaye, mu ne muke da hakkin farko akan tashkil hawiyyat tifl, ma'ana yanda hawiyyat din litifl a shaksiyarsa musulunci. Shi yasa za mu ga da suka tashi a shaksiyarsu mun ga mai tarbiyya ta musulunci.
Na'am.
Sun maida masa mai da yanayi da yake nuna cewa za mu rayu a kai, za mu ci gaba da shi, kuma za mu mutu a kai. A wannan zamanin da muke ciki na yaƙin ƙwaƙwalwa, yaƙin abin rusa aƙida, yaƙin fashewar technology, muna da buƙatar mu sake duba akan 'ya'yanmu, mu gina su akan abin da ya shafi musulunci. Duk inda suke su ji cewa ana muslim ko ana muslima, Su yi alfahari da wannan kalmar.
Na'am.
Mu nuna musu alfahari da tabbata da wannan kalmar ta musulunci, kada su ji kunya, kada su yi mai jan kafa ko kada su ja da baya. In dai abin da suke kai shine musulunci, su gode wa Allah har kullum su tana cewa su musulmai ne.
Na'am.
Sannan mu gina musu ƙarƙashin wannan ayar, in an ce wa nahnu la tamutunna illa wa antum muslimun, su gina akan kyawawan ta'adu na musulunci.
Na'am.
Kyawawan ɗabi'u na musulunci wanda sun shafi mai gaskiya, amana, haƙuri da makamantansu.
Na'am, na'am.
Sannan mu gina su akan cewa duk inda suke su bari a san musulmai ne da mu'amalarsu. Saboda me? Annabin musulunci, rasulul islam, shine ma'abocin kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Kana khuluquhu alquran. To lalle mu ga a mu'amalarsu, a zamantakewarsu, a rayuwarsu, mu ga musulunci yayi na so suna ɗabi'antuwa da ɗabi'un musulunci.
Na'am, na'am. To masha Allah.
Akwai wani abu da ya taɓa burge ni, wata baiwar Allah.
Na'am.
'Yar ƙasar Ghana, an kai ta bautar ƙasa wani guri wanda a take gaya min bai wakilta shugaban gurin ko ba musulmi ba ne ba, kuma kowace mace ko kowane namiji dan bautar ƙasa yana muradin kai shi gurin. An fito da su irin ana yi musu barka da zuwa, ya miƙa hannu yana gaisawa da kowa. Ta ce da aka zo kanta sai ta noke hannunta. Sai ya ce ta wulaƙanta shi, me yasa ba za ta gaisa da shi ba? Sai ta ce yayi haƙuri, ita musulma ce.
Eh, na'am.
Ba wani musulmi a nan, mutane da yawa suka ɗaga hannu, kowa musulmi musulmi ne. Kiristocin kuma ga su suma. Ya ce kina nufin duka waɗannan ba musulmi ba ne? Su da suka gaisa da ni su ma mata ne? Ita ce ban ce ba musulmi ba ne. Ya ce za ki kai su wuta ne? Ta ce wuta da aljanna ta Allah ce, amma ni abin da na sani ni musulma ce, kuma musulunci ya hana ni in gaisa da wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Ta ce ya yi dogon nazari yana mamaki. Ta ce can sai ya ce kai kin burge ni, ni ma daga yau mata na sun daina gaisawa da namijin da ba nasu ba.
Na'am, masha
Kun ga alal akalla ta yi alfahari da ni musulunci, kuma ta riƙa musulunci, ta wakilci musulunci, har wanda ba musulmi ba yana ganin ta yi ta'ada ɗabi'a mai kyau, shi ma iyalansa sun daina gaisawa da wanda ba muharramansu ba.
Na'am, masha Allah.
Saboda haka 'ya'yanmu suna da buƙatan mu dasa musu wannan a zukatansu. Mu bar 'ya'yanmu su yi alfahari da kakanninsu. In na ce kakanninsu wanda suka yi dakon addini zuwa gare mu.
To.
Sahabbai, tabi'ai, su sani musulunci yana da futuhat, yana da intisarat.
Na'am.
Su san malaman musulunci, su san cewa malaman musulunci sun gabatarwa da musulunci ilimi a kowane fanni. Su san cewa mai sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun sadaukar da rayuwarsu, tabi'ai malamai sun sadaukar da rayuwarsu domin hadisin ingantacce ya iso gare mu. Su san cewa ba turawa ba ne suke da
Suke da saiɓara.
suke da ilimi ko suke da wayewa ta kimiyya. A'a, kafin su muna da ni manya Obama fi tarikul Islami wanda ne sun kankaro wa musulunci kima bayan kima da yake da ita, irin sai Kawarizmi, Arrazi, Ibn Rushd, Ibn al-Haisam, duk da buƙatar yaran mu su yi alfahari da wannan kasancewar su musulmai ne.
Masha Allah. Su san da wannan. To, masha Allah, malama, muna cikin tattaunawa kuma lokaci ya ɗaga mana hannu.
Su yi alfahari a
Lallai an taɓo batutuwa masu kyau wanda ko a iya nan an san cewa wannan maudu'i ya taki sa'a kuma ya tattauna batutuwa wanda ya kamata kowa ya waiwayo da hankulansa. Musamman waɗannan ayoyin wanda da su aka za mu iya cewa muka rufe zaman da su. Lallai ayoyi ne wanda ya kamata kowa ya yi tuntuntuninsu, ya yi nazarinsu, sannan kuma ya ɗora su a gwadabar rayuwa. Farko dai aya ce wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya kira al'umma gaba ɗaya, sannan kuma sai ga annabawa su ma sun kira 'ya'yansu ɗaiɗaiku da waɗannan ayoyin. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa cikin suratu Ali Imran, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa matuƙar iyawarku.
Sannan kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Kenan duk wanda ya mutu baya musulmi, a wayyo ɗin shi, azaba ta tabbata a gare shi, sannan kuma dukkan wata wahala ka kaddara masa. To sai kuma ga wasu annabawa, su kuma yayin mutuwarsu, ko kuma shi Annabi Yaqub yayin mutuwarsa, ya kira 'ya'yansa ya tara su, yana musu wasici, yana musu ma tambaya cewa me za ku bauta wa bayana? Suka tabbatar masa da mu'akkidat guda biyar cewa lallai Allah za su bautawa. To lallai gwadabe na farko da za a bi wajen dasawa yara a san addini shine koya musu ɗabi'u na gari, sannan kuma amfani da lokacin yarintarsu inda za a ci moriyar almakhzunul ma'arifi din, ana taskar taskace bayanai tasu ta kwakwalwarsu ta hanyar dasa musu aƙidu da ɗabi'u na gari a wannan lokacin. Sannan suna tashi ana nusar da su, to duk inda suka shiga za su yi alfahari da musulunci, duk inda suka shiga za su yi aiki da musulunci, duk inda suka shiga za su ɗaga hannu su nuna cewa su musulmi ne ba tare da kyama ko kuma jin nauyi ba, kamar yadda wannan ɗaliba mutuniyar Ghana ta aiwatar a rayuwarta. To malama, lokaci ya cin mana, muna cikin tattaunawa mai mahimmanci, amma a khairul kalami ma qalla wa dalla, muna fatan lallai mun isar da abin da ya kamata. To a saƙon biyu uku, malama, ki rufe mana a wannan shirin namu da jan hankali ga mata.
A taƙaice ina jan hankali ga mata cewa yayin da yake ta yi shiga mara kyau, ta yi ƙarin gashi, ta yi abubuwa marasa kyau, ta fita ta yi rawa akan kafafen sada zumunta, ta yi rashin kunya, ba ta wakilci musulunci ba. Saboda haka mu bar 'ya'yanmu su wakilci musulunci, su yi alfahari da musulunci. Sannan su daga wannan shi'ar ɗin, wannan taken cewa ne su musulmai ne, za mu mutu musulmai, fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Na'am, masha Allah.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam. Yanzu nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na durusu tarbawiyya min ba'd al-ayat al-qur'aniyya tare da Malama Ruqayya Tijjani Badamasi. Malama, Allah ya saka da alheri. Abinda muka saurara, Allah ya sa dukkanmu mu yi tarayya cikin ladan, kuma ya ba mu ikon aiwatar da shi cikin ayyukanmu na yau da kullum. A shirin Dausayin Mata kenan wanda yake zuwa muku a wannan tasha mai albarka kowane mako a irin wannan lokaci. Da ƙarshe muna cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.